Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Lokaci yayi, wa'adi ya cika. Ya Allah, Allah ka ji kan Ladi Muhammad Mutuka Raba. Allah ka ji kanta, Allah isa ta huta, Allah sa aljanna makoma. In Allah ya dubi jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Insha Allah bakin wahala kenan. An sha jiya. Amma fa 'yan fim, akwai wani abu da kuka da ni ba mu ji daɗinsa ba. Baiwa Allah nan, Allah ya mata rasuwa, kuma tana da kyakkyawar halayya a cikin ku 'yan fim. Amma waɗanda suka je ta'aziyyar ba su taka kara sun karya ba. Sannan bugu da ƙari, waɗanda suka yi posting ɗin hotunanta ba su taka kara sun karya ba. Kuma ya kamata a ce duk wani ɗan fim, yaro da babba, mace da namiji, ya kamata a ce ya yi posting ɗin hotonta, ta samu addu'a ga bakin jama'a. Billahi azimu, Ladi Muhammad tana da kyakkyawar alaƙa da mutane, ba ta da wulaƙanci, ba ta da girman kai. Kowa nata ne, kowa ta ɗauke shi mutum ƙaramin jarumi, musamman ƙananan jarumai, tana mutunta su, tana ba su ƙanƙantansu. Ni rabon da na ga Ladi Muhammad Mutuka Raba da idona, billahi azimi, ba a fi wata 2 ba, zuwa kwana muga zuwa kwana 70, wata 2 da kwana 10 nake tunani, ko kuma iya wata 2, ko kuma ba a kai wata 2n ba, da muka je har gida muka yi aiki a cikin gidanta, aikin Dini Kamaraman. Ta fito a sirikata Hannatu ta cikin shirin Daɗin Kowa, ita ce matata. Muka yi wannan aikin, muka je a gidanta ma muka ƙarasa aikin. To rabon da na ganta kenan. Allah ya ji kanta, Allah ya ji kan Ladi Muhammad Mutuka Raba, Allah ya ji kanta, Allah sa aljanna makoma. Billahi azima tana da mutunci, haka take tallafa wa ƙananan furudososhi, ta musu aiki ba tare da ta tsawwala musu wani kuɗi da yawa ba. Wallahi tana da kyakkyawar alaƙa, kowa nata, ba ta da girman kai, ba ta da share mutane, kowa nata, wasa da dariya nata. Ko da ta ga wani yayi wani abu da ba daidai ba, billahi azimu sai ta baka shawara, ta ce wani abin da kai ɗazu bai kamata ba, ba haka ya kamata kai ba. Ko zuwa kai waje baka sallama, ce wa dan Allah ku ya kamata kai sallama, musulmi ka zo ka tara a wajen. Ni kaina na ta faɗi wannan magana da kaina. Idan ta kanka yana rawa, ko mace ko namiji, za ta baka shawarwari. Wallahi tana da mu'amala da mutane, wallahi ba ta da hasada ko ƙyashi ko munafunci ko ta yaɗa jita-jita. Billahi azimin, Ladi duk ba ta da wannan halayyar. Allah ya ji kan Ladi, Allah sa ta huta, Allah sa aljanna makoma. Na ji mutuwar baiwar Allah nan. Haka kawai ina gida ma an ba abin da nake, nakan tafi gidanta in je mu sha hira. In na ɗan jima a gidan na taso na fito, na ce sai an jima, ta ce ta gode, ka gaida ummanku. Na ji mutuwar Ladi, wallahi Allah ya ji kanta, Allah ya ji kan Ladi. Wallahi na ji mutuwarta, da mutuwarta da mutuwar marigayiya ɗan Kana, na ji mutuwar nan sun shiga jikina wallahi, tunda ana tare tana ganin mutuncin mutane. Wallahi Ladi duk ƙanƙanta ka yanzu ita babu ruwanta ma sai ta baka girman ka. Wallahi Ladi tana da kyakkyawar alaƙa da mutane. Allah ya ji kanki, Allah sa kin huta, Allah ya sa aljanna makoma. Amma billahi azimu yan fim, abin da kuka yi ni ma kaina ba mu ji daɗin sa ba. Wa'inda suka je ta'aziyyar Ladi, kuna yan fim abokiyar sana'ar ku, amma ɗaiɗaiku ne suka je a ta'aziyyar ma, ɗaiɗaiku ne suka je. Sai lokacin da ba ta da lafiya shine yan fim aka yi tururuwa, aka dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya saboda tana raye. Abin da kuke yan fim, dan girman Allah ku canja halayya. Idan rashin lafiya ya samu ɗayan ku, za ga ana ta ruruwa zuwa, kuma ba zuwan Allah da Annabi ake ba, saboda in dai an je sai an yi hoto, kuma sai an yi posting, an nuna duniya mun je. Amma idan mutum ya rasu sai ku dinga zuƙewa, ba kwa zuwa. Wallahi ɗaiɗaiku ne suke zuwa. Abin da kuke babu tsari. Mu fa duk inda gaskiya take sai mun faɗa, wallahi ko da za a kashe ni, billahi azimu sai na faɗi gaskiya.
Ai gaskiya ɗaya ce, kuma daga ƙinta wallahi idan me ake cewa karin magana nan, ai duk inda gaskiya take wallahi sai mun faɗe ta. Ai gaskiya ne, ai daga ƙin gaskiya sai ɓata. Ko da za a kashe ni na faɗi gaskiya. Yan fim, idan mutum bai da lafiya nan ne kuke tururuwa zuwa har ku dinga hoto da shi kuna posting. Idan aka ce mutum ya mutu, tunda ba gani zai ba, wallahi ba kwa zuwa. Ba kwa zuwa. Don girman Allah, don girman Allah a canja halayya. Ku dubi girman Allah, yan fim, a ji tsoron Allah. Allah ya ji kan Ladi Muhammad mutu raba. Dukkanin musulmi ma Allah ka ji kansu da rahama. In ta mu taso kuma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amma abin da ake yi ya kamata a sauya. Idan rashin lafiya ne za ku tururuwa, mazanku da matanku, yaro da babba. Idan mutuwa ce kuma ta zo, sai ku dinga wannan ɗin mutane. Na gode, suna na Ahmad DZ, jarumi a masana'antar Kannywood. Na gode, Allah ya ji kan al'ummar musulmi baki ɗaya.